Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni Momi, ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
YC Industry kamfani ɗaya tilo da yake fitar da mai sanyi wajen shiga taro da sauran shagulgula.
Ina samun alfahari da nutsuwa da farin ciki idan na ganni a kamfanin Wasai. Ina alfahari da ado da kwalliya, shi ya sa na yi fice cikin ƙawayena.
Ba fa a nan suka tsaya ba, sun gwangwaje mu da atamfofi ingantattu iri-iri daban-daban. Wasai Investment mu ne na ɗaya.
Ina ma'abotan siyan kaya masu inganci, atamfa kuke so kowace iri, ina masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna iya tura kayanmu gari-gari a cikin Najeriya da ma maƙwabtan Najeriya. Ina masu siya online? Ku bibiye mu a wannan lambobi kamar haka. Ku garzayo zuwa shagunan Wasai da ke Kanon Dabo, Najeriya.
Kai, Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzon Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mu yo sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet ta fi.
Renonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Renonet ta fi.
Hey, salamu alaikum. Kana buƙatan kayan mata da maza masu kyau da kuma inganci? To maslaha ta samu a Shopping Hub. Muna da atamfofi Manya da ƙanana, laces da lafaya. Muna da takalmi da jaka, muna da kayan yara ɗinkakku, sannan kuma muna da kayan kicin na mata kyawawa. Ga turare mai daɗi, akwai humra, akwai turaren wuta, akwai rif, and so sai dai kun zo za ku gani. Akwai kayan kwalliya, akwai sarƙoƙi, awarwaro, zobuna da kuma frames. Kayanmu sababbi ne, ga inganci ga kuma sauƙi. Ina ne Shopping Hub? Adireshinmu yana kan titin Zoo Road, opposite Unity Bank, number 4, Sky Shopping Mall. Muna aika kayanmu a duk inda kake. Mun yin oda, ku tuntuɓe mu a 070 66 13 25 26.
Yaya zanayi, kuka zanayi, ko dai kewa zanayi? Kamar zuciyata ji nake za ta tarwatse. Na rasa ya zan yi ne, na firgice.
Rudani.
Idan na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba. In zauna in ta kuka, ji nake yi ba ni ba ce ba.
Rudani.
Kun ganni na cikin
rudani. Rudani.
Waiwa za ya so ni, in ji ni ma za na so shi. Ya tausaya min ya bani, ya duba hali na ya bar shi. Wayyo ina ta kuka, ya zana yi?
Rudani.
Kukan zuciya yana da zafi, mai sa zuciya ta dinga zafi. Mene zanya in samu sanyi? Na san da cewa ina da laifi. Na saka ina a
rudani.
Na jefa kaina a
rudani.
Ta yaya zan kauce?
Rudani.
Shikenan ya zana yo, ya zan yi ne in fita rudani?
Sai Allah na rudani, rudani. Babu magani gona, kai ke da magani. Komai ya sanani na san kana tare da ni. Ga ciwo na jiki na ƙoƙarin ya kada ni. Ina ta bayani sun kasa gane komai game da ni. Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni. Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni. Komai zai faru sai ya faru, abin da ba zai faru ba baya faru.
Wallahi kar ki gaya min abin da zai zubar miki da mutunci a idona. Kar ki faɗa min abin da zai tayar min da hankali. Kar ki faɗa min abin da zai haɗa ni da ke in daina ganin mutuncinki. Ladi, akan wannan maganar ko wallahi za mu iya samun matsala da ke. Tabbas ba za ki zo har gida ki dubi tsabar idona ki ce za ki wa ɗana ƙazafi ba. Wallahi zan iya ƙarar ki ma akan haka. Kar ki manta fa Mubarak mutumin kirki ne. Ba zai yi haka kawai ki kullo sharrinki da munafurcinki ki zo ki ce wai Mubarak yayi wannan aika aika ba. To bari ki jin gaya miki, billahi lazi hukuma ce za ta raba ni da ke, Ladi. Yawwa.
A'a, kin ga abin duk bai kai haka ba. Ni ai ina ganin wannan abin da na yi jihadi ne. A'a, kin ga iya azumi, dan Allah ki yi haƙuri. Abin nan fa bai kai haka ba. Ni fa dalilin da yasa kika ga na zo na same ki har na ce bari in yi ƙoƙarin yin wannan jihadin domin a ɗinke wannan, a san ta yadda za a yi a ɗinke wannan barakar da ta ɓallo. A san yadda za a yi a rufe wannan barakar. A yi ƙoƙarin rufe abin nan tun kafin duniya ta ji. To amma shi kenan, ni yanzu bari in tafi. Tun da kun hana ni faɗi, ai dai ba ku isa ku hana duniya faɗa ba ko?
A'a, a'a, wallahi hankali na ne ya tashi kuma na shiga muguwar damuwa saboda abin ne bai min daɗin ji ba. Yan saboda Allah ce za a ce Mubarak mutumin kirki ya aikata wannan mummunan kalma da kika faɗa a kansa, har ya yi wa yarinya ciki har ta aihu. Baba Ladi, tsakanin ki fa da Allah.
To ai mu ma duk abin da yake ba mu mamaki kenan. Duk da dai Fatima da uwarta sun haɗa baki, kullum tana nuna cewa Fatima 'yar arziki ce. To yau gashi Allah ya toni asirinsu, abin da suka daɗe suna yi Allah ya tona musu asiri dare ɗaya. To kin gani yanzu ai Allah ya yi walƙiya, mun ga kowa, mun kuma san halin da suke ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wace irin masifa Mubarak yake so ya jefa mu a ciki? Kin ga tun bai yi nisa ba, bari in dakatar da shi kar ya tafi.
Mu je mu same shi.
Eh, mu je.
Ya riga ya tafi.
Ai ko ya riga ya tafi wallahi. Kai.
To ni kan bari in koma gida tun da na riga na faɗa muku gaskiya.
To.
Sai an jima.
Tafiya za ki yi?
Sai an jima.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu duk wannan tsawon lokacin da Mubarak yake zuwa gurin Fatima, dama ashe abin da suke aikatawa kenan. Anya iya Ladi. Ladi! Ladi! Dan Allah!
Abinda Allah ya ita dai jarabawa ba ta sallake kowa, ni ma gani cikin ta kusan mai afkawa. Abinda zai faru babu wanda zai iya canzawa, ko ya hanawa babu mai iya gyarawa. Sai Allah, sai Allah, sai Allah, sai Allah na. Rudani, rudani.
Karki sa hannu, karki sa hannu, karki sa hannu.
Dear. Mama. Na haihu ne.
Khairiya.
Mama. Ina abin da na haifa. Na san ma namiji ne.
Kin haihu, Khairiya. Kin haihu.
Kawo min ɗana in gan shi.
Hashim, ka je ka ɗauko mata jaririn ta gani, ka ji?
Shikenan.
Ya jikin naki?
Sauƙi. Bana jin ciwon komai in na zuwa.
Allah ya baki lafiya, Allah ya tashi kafaɗanki.
Allah na gode.
Allah shi ne abin godiya.
Yawwa, sannunku.
Yawwa, sannu.
Dan Allah ina gawan jaririn yake?
Ayya, bari a kawo maka.
Ita dai jarabawa ba ta sallake kowa, ni ma gani cikin ta kusan mai afkawa.
Da zai faru babu wanda zai iya.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga, ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa ba na son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumon gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To, ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Ta shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Niger, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Assalamu alaikum jama'ar Abuja da makwabta.
Jama'ar Nasarawa, Makurdi, Minna, Ilorin, Lakwaja da duk inda kuke, muna da babban albishir.
Wasai Investment kamfani ne da suke da ingantattun kayan sawa. Yanzu sun ƙara buɗe wani reshen nasa a Abuja. Muna da manyan kaya na alfarma masu daraja.
Kuma muna da kaya masu matsakaicin farashi.
Abuja, Nasarawa, Ilorin, Makurdi, Minna, ku taho ku garzayo cikin garin Abuja a Demola Adetokunbo. Kada ku manta farashinmu duk irin na Kano.
Ku zo Wasai Investment Branch da ke Abuja. Muna isar da kayan ku zuwa ko'ina a Nigeria, har zuwa Ghana, Cameroon, Niger da sauran ƙasashe makwabta. Wasai Investment muna da manyan shaguna a Kano. Muna buɗewa ne awa 24 a kowace rana.
Sauƙi da inganci.
Wannan sai Wasai Investment Abuja Branch. Wasai Investment.
Mu ne atamfa, mu ne leshi.
Mu ne atamfa da leshi.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana, ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya, ya zo. Na gode.
Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan.
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi sanya sai ga mutum ya ta doro a wurin. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke ga musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosoft Data. Dorosoft Data, datar fita kunya.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kairiya, ɗan tashi ki zauna, ke ma za ki fi jin daɗi, kin ji? Dago a hankali. Taso. Yawwa. Taka, kar ki danna hannun nan sosai. Kin ji? Yawwa. Yi da gaske ki zauna. To miƙo wannan hannu.
Mama.
Na'am, Kairiya.
Yaron nan da wa yake kama? Ni ko Hashim?
Ni ba zan gane ba. Kairiya, ki bari a kawo miki shi tukunna.
Ina son idan na haifi namiji ya kama da Hashim. Ni kuma idan na haifi mace sai ta yi kama da ni ko?
Haka ne. Hashim.
Ban ɗana. Ban ɗana.
To riƙe shi.
Amma Hashim, me yasa za a saka min yaro a farin ƙyalle? Bacin ka san cewa muna da akwati guda na kayan yara. Na ce mama da waye kama, amma ta ƙi gaya min. Ka ga yanzu ne sai in duba an gani da waye ke kama ko? Hashim, ai baya numfashi. Hashim, ka kira likita ka gaya mishi baya numfashi.
Yasa Inna Zulai take kuka? Inna Zulai, me yasa kike kuka?
Kairiya. Ki haƙuri. Ki haƙuri, kin ji? Shi ma wannan baya numfashi. Ba shi da rai.
Gaskiya ne abinda mama ta faɗa, shi ma wannan ba shi da rai? A'a mama.
Kariya, Allah ki haƙuri, ba yaran kawai. Allah ki bani yaran.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Cikin takwasam na afkawa.
Daina kuka, ki haƙuri. Kin ga kina da ɗinki a jikinki.
Ba zan yi haƙuri ba mama, ba zan yi ba. Ya zan yi da rayuwata? Ya Allah ka ɗauki raina. Ya Allah ka ɗauki rayuwata, rayuwata ba ta da wani muhimmanci. Rayuwata ba ta da wani amfani. Na kasa. Na kasa cika mijina burinsa. Na kasa haifa masa rayayye. Ya Allah na. Allah ka ɗauki rayuwata ya Allah. Ya Allah ya.
Kariya, Kariya, ki haƙuri. Ki daina magana, kada ki je ki sabo. Ki shiru da bakin ki, Kairiya.
Ya Allah na. Bani ɗana! Ka bani ɗana Hashim! Ka bani ɗana na ce maka! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ma ka zo don ka tafi ka bar ni. Dama ba za ka zauna da ni ba. Yaushe zan haifi rayayye in dinga ganin shi a koyaushe? Sai yaushe? Sai yaushe? Hashim, wallahi ba za a binne min ɗana ba. Ba wanda zai binne min ɗana, haka nake son shi a babban abina. Ba wanda zai binne min shi.
Kariya, dan Allah ki haƙuri. Kawo shi dan Allah.
A'a. Wallahi ba zan bada ɗana ba, ko za a kashe na, ina gaya muku ba zan bada ɗana ba. Ba wanda ya sai binne min ɗana. A kan me? Wallahi ba zan bayar ba. Ba zan bada ɗana ba wallahi. A babban abina, haka nake son shi.
Hashim, da muka je ka kira Kariya tana cikin matsala.
Allah na.
Ki haƙuri.
A'a.
Ki haƙuri, ki haƙuri.
Allah ɗana.
Hasbunallahu wa ni'mal
Kai, wannan fim Garwashi yana da matuƙar kyau wallahi. Waya ta yi a duniya.
Wadda ba shi da waya ya je ya sha kuka.
Salamu alaikum.
Yaro, ya aka yi?
Wai ana sallama da mai unguwa.
Ka je ka ce yana zuwa.
Dakata malama, kin san yau ba ranar girkin ki bane, ba za ki shigar wa mutane turaka ba.
Gaya mata dai, uwar shishigi da kankan ba. Ba ki da aiki sai shishigi da kankan ba, aikin ki kenan.
To ya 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 ya.
Ranka ya daɗe, sallama ake yi da kai ƙofar gida.
To, bara na je.
Ranka ya daɗe, a dawo lafiya.
To amaryas.
Allah ya tsare.
Amin amaryata.
Allah ya dawo da kai lafiya. Wallahi sai dai mutum ya mutu da haushi na, babu yadda za a yi da ni.
A'a, Mala Ashiru.
Ranka daɗe.
Ashe kai ne?
Wallahi ni ne, ranka daɗe. Na wuni.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Madalla.
Lafiya kalau.
Ina lafiya?
A lafiya lau.
Madalla.
Masha Allah.
Ya iyalan?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Madalla.
Dama ranka daɗe, wannan akuyar ita ce take ta sintiri akan layinmu.
Eh.
Gaba ɗaya babu mai ita.
To fa.
Kuma ta shiga gidana akuyar na ya kai sau 5.
Ikon Allah.
Dan duk ɗan abincin da muka tana na ɗumame duk ta cinye mana. Ranka daɗe. Sai yasa na ce to tun da dai akuyar nan na bincika Allah nan ba mai ita. Bari in kawo ta gurin mai unguwa.
Kai daidai.
Sai a san yadda za a yi da ita.
Ai ko kai kyan kai.
Yawwa, ranka daɗe.
Haka ya kamata.
Eh.
Wai a ce shikenan sai ka kama kiwo, amma ka ne masa kiwon Allah isa.
Wallahi tallahi, ranka daɗe.
Kiwon da ba za ka tsaya ka kula da hakkin tumaki ba.
Shine ai na gani.
Wannan abin da zai faru.
Ina.
Shine ina mai tabbatar maka da cewa idan aka sami mai wannan akuya ya zo cigiya, to duk abin da ka kashe fa sai ya da maka da shi.
Dama abin da muka gama magana kenan da iyalina.
Eh.
Gaba ɗaya yanzu ɗan abincin da muka tanada na karyawa ta cinye.
Ka ji ko?
Ta cinye.
Ka ji ko?
Eh.
To abin da zai faru.
Eh. To ranka daɗe.
Ai ko ruwa da a ce ka bata ruwa ne?
A bata.
To shi ma da kuɗinsa.
To masha Allah.
Yawwa.
To madalla.
Za a je ta nan.
Eh.
Mu ma duk abin da muka yi za a lissafa.
Alhamdulillah.
Yawwa, to
shi sai ana musu haka. Nagode.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alhamdulillah, na samu kyautar naira 200,000. 200,000? Ta yaya ka samu? Ku dakata, ku dakata. Ta hanyar gayyato mutane da nake manhajar Cash Pay sa kuɗi sai data. Cash Pay?
Kuma ku gayyato mutane da dama domin samun kuɗaɗe masu yawa. Manhajar Cash Pay tana da ƙarfin network da tsare-tsare masu inganci. A manhajar Cash Pay za ka samu data 1 gig akan naira 250, za ka samu 2 gig akan naira 550, haka kuma za ka samu 5 gig akan naira 1200 kacal.
Data ba za a ji daɗin amfani da ita ba idan gangar jiki babu lafiya. Ƙwararren masanin itatuwa na tsirrai kan magungunan gargajiya wanda ya kafa cibiyar Kashful Alil.
Kuma ambassador na Cash Pay Dr. Abdullahi Yunusa Umar.
Yana samar da ingantattun magungunan habal kan matsaloli daban-daban kamar rashin haihuwa, ciwon ƙoda, ciwon hanta, cututtuka masu karya garkuwar jiki da sauran matsalolin lafiya.
Wani abun burgewa da manhajar Cash Pay suka zo da shi shine USSD code, wanda zai baka dama ka sayi kati ko data ba tare da ka shiga cikin application ɗinsu ba.
*347*122# shine USSD code na Cash Pay Shop.
Ku garzaya Play Store ko App Store ku sauke manhajar Cash Pay Shop.
A ko'ina kuke a faɗin duniya, magungunan cibiyar Kashful Alil za su riske ku cikin aminci. Ku dai kawai ku tuntuɓe mu a lambobinmu.
To gashi nan ya zo. Ehe. Gashi nan ya zo kuma babu inda za ta je, ko nan da can ba za ta matsa ba, ba inda za ta.
To ai ni na riga na daɗe da yanke wannan hukuncin, mai gida. In dai aure da shi ne an gama shi, ba inda za ta.
Yawwa. Ina wani yarinya take?
Mama, Baba, ku yi haƙuri, ni dai komawa zan yi tunda ya sa mota.
Ya samu me? Au. A'a, to kin faɗi gaskiya. Ai babu shakka Ranar Rice ta cancanta ma a yi biko da ita. Jeki. Ya jeki? A jeki mana. Tafi abin kike. A'a.
Ta fa tafi kuma.
Yo ba ta ba. Mu ma mun ce ya tafi saboda mun ga Ranar Rice.
Daga ganin Ranar Rice sai tafiya.
Kwarai da gaske.
Masha Allahu, Ranar Rice ita ce nan ba ta ɗaya inganci, kyau, ga garɗi a baki, ga washar-washar a tukunya.
Kwarai ma kuwa, ai ita Ranar Rice ta musamman ce a wannan zamani.
Mai gida, na ji daɗi.
A'a, hau mota mu yi gida. Almura kenan.
Tabbas tafi sauran. In na ce tafi sauran, ina nufin garɗi a baki da huwa wara-wara ga daɗi wajen tauna. Mata su ne mata take shinkafar Runner Rice ita ce shinkafar fita kunya ga taro ko a restaurant.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina ni ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
Ai In dai abaya ce, gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin taka?
Ah, an Aisha. Mero? Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki, na ɗauka ma baki a Najeriya. Ki tuntuni na daina wahala da wannan jigilar. Duk anan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Na ƙawata ce.
Ki taya ta ki zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom, Hajj Camp, Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
Ni Maniri zai manna hauka? Ya saka min ƴan uwa ta WhatsApp don wulakanci ta WhatsApp.
Ina ka taɓa ganin an yi saki ta WhatsApp?
Gashi nan, dusa ce a kunnen ka, gashi ina faɗa kuma. Gashi kuwa.
Ni ba
Kar ka nuna min hannu wallahi. Wa za ka nausa? Wallahi in nauke kai ma.
Haba, haba, haba bayan Allah, haba. Me haka? Ya kuna da ta kuma a cikin unguwa kuna irin wannan abu? A yi haƙuri, a huce haka, a huce haka. Duk abin da ke faruwa ina zaune a nan ina kallo, har zuwan ku ina gani.
Kira shi, kira shi, kirawo shi.
Ai tun jiya nake ta neman shi, tun jiya da dare application data ya ƙi buɗewa.
Amma ke wace irin data kike amfani da ita?
Tsallake data ne.
Har kawai kina zaune za a kama a tsallake da ke? Me kake amfani da irin waɗannan kamfanonuwa marasa inganci? Ga kamfanin Comfort Data wanda zaki amfani da data ki hankali kwance. Yau gashi na buɗe miki wasu wajena.
Ya ji.
Kira shi. Kira shi video call.
Hello babe.
Gashi na ana ma magana.
Ina ta ƙoƙarin samun ki a waya ban same ki ba.
Kai, kai, ni ne ba wata baby bace, ni ne. Me Indo ta maka sake ta.
Subhanallahi baba, saki kuma? Magana muke a waya shine nake ce mata na saka muke ragamar gida tunda yanzu ni bana ƙasa, ki ci gaba da gudanar da abubuwa na gida, in za ki je asibiti da sauransu. Ina ga shine ta ji kamar na furta kalmar saki. Eh, amma ba saki ba ne.
Ɗan samari, ita wannan da ka haɗa musu, ita wace irin data ce?
Tabbas idan ana magana da kamfanin data mai inganci da ƙarko, Comfort Data bas da na biyu.
Ku sauke application ɗin Comfort Data a cikin wayoyin hannunku domin ribatar sauƙi da kyakkyawan tsari.
A manhajar mu ta Comfort Data ba iya data muke cinikayya ba. Katin waya, biyan kuɗin TV kamar su GoTV, StarTime, DSTV da sauransu.
Biyan kuɗin lantarki, harkokin ilimi da kuma gajerun saƙonni na bai ɗaya, sabis na murya da kuma manual funding.
Lambar katin waya da kuma airtime to cash cikin sauƙi. Ma'ana idan ka sa kati cikin kuskure, Comfort Data za ta maida maka shi kuɗi.
Comfort Data shine ƙarshen magana. Za ku iya sauke shi a wayoyin hannunku na Android a Play Store da kuma Apple Store akan wayoyin iPhones.
Comfort Data, kyakkyawan tsarin data mafi inganci da rahusa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ba zan ba da ɗana ba. Ba zan ba da ɗana ba na ce. Wanda ya ban neman ɗana, sai na shari'a da shi wallahi. Ba zan yarda ba.
Dokta, ya dai?
Ba damuwa, ta ɗan samu bacci ne.
Amma likita, kana ganin cewa bata samu matsala a kwakwalwarta ba ne?
A'a, ba komai, kawai dai ta ɗan samu bacci ne. Kin san damuwa ne na wani ɗan lokaci kuma zai wuce. In ta yi bacci ta farka za ta dawo normal insha Allah. Ba matsala.
Allah ya sa haka, likita.
Amin ya Allah.
Allah ya sa.
Allah ya sa haka. Allah ya sa.
Na ce Hashim, ina buƙatar ganin ka da Allah tare da Maman Khairiya a ofis ɗina, please.
To ba damuwa.
Nurse.
Hashim, za ka tafi gida ne a je a binne gawar?
A'a, mama.
Ya kamata ne mu je mu fara ganin likitan nan. Saboda ni ban ma san yanzu in tafi in bar ku a nan gurin a cikin wani damuwa. Kuma already na yi magana ma da gida ba suna hanya za su zo. In sun zo sai a je a binne shi, ko ba haka ba?
Shikenan, ba damuwa. Ka jaririn.
Okay.
Ina Zulai?
Na'am Hajiya.
Dan Allah ki kula da su. Za mu je mu ga likita mu dawo ko?
To, insha Allah.
Mu je mu gan shi.
Shigo mana. Ha?
Waran kai daɗe, wannan dai tawa ce dai ko?
A'a Laraba, ba na son rigima. Na ga wacce aka kawo nan baki aka ba ba?
Ka manta tun a daren da aka kawo ta ta mutu?
Kuma haka ne, wadda din sai ke riƙa yi.
To mai gida.
Eh.
Haba ranka ya daɗe. Wannan ai son zuciya ne. Duk akuya da ka kawo gidan nan Laraba kake bawa tana da guda huɗu, mu ɗaya. Yaya Hama tana da guda ɗaya.
To uwar asugui, uwar kishi ko? Ke za ki zaɓa min ga abin da zan aiwatar a gidana. Ke duk abin da za a yi wa Laraba sai kin yi kishi da hasada da bakin hali irin naki.
To wallahi ni ɗin nan da kuka ganni kafin Allah ce. Ba boka, ba malam. Wallahi yadda kuka ganni nan haka za ku banni.
Gaskiya ne. Kin gani? A gidana ne abin nan yi abin da nake so. Ni nake ci da tumakin nan, ba ni nake ba da abin da suke ci ba. To ko tun da ni nake ba da abin da suke ci, dole abin wacce na ga dama zan bawa. Barin daure miki. Barin daure miki.
Haka za a gaji a bani, ba boka ba malam. Haka nan za a bani.
Ba dole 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 ni zan zaɓi wacce na ga dama in bawa. Ci gaba da kiwo, kin ji?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu. Ha?
Sannunku da
Sannunku da zuwa. Umma Maimuna ce? Sannunku da zuwa. Sannunku, sannunku.
Fatima.
Sannunku. Fatima.
Lafiya lau.
Sannunku.
To, sannunku da zuwa. Na'am. Lafiya lau. Ina gajiya? Ina lafiya? Madalla. Sannunku. A ina jin ki Maimuna. Allah dai sa lafiya.
Lafiya za a ce ba lafiya ba. Wallahi Fatima ce jiya da daddare ta dawo daga gurin biki. Ta tsinci jariri a nan lungun 'yan yaji. Shine ta ɗauko shi ta taho da shi. To da yake dare ya yi jiya, sai muka ce mu bari in gari ya waye a kawo shi. Shine muka ɗan gyaggyara shi ma da safen na ce bari mu zo da shi.
Fatima ta tsinci jariri kika ce Maimuna?
Fatima ta tsinci shi.
To amma ita Fatima banda wauta, tana ganin jariri kawai sai ta ɗauko shi? Wanda suka yar ɗin ba su bi ta sansa ba?
I wallahi yallaɓai. Ka gan shi? Ka san Fatima yarinya ce mai tausayi. Yanzu ma malam ne ya ce mai gaggawa kawo shi. Tunda dai nan ake kawo yaran an tsinta.
A'a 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 Maimuna. Wannan magana ai tsohuwar labari ne. Ai yanzu ba ma karɓar tsintuwar yaro. Ko ba gaskiya ba? Mu abin da za mu ci da namu yaran ma neman gagarin mu yake yi. Ballantana tsinto mana yaro.
Wallahi kuwa ranka ya daɗe. Wanda aka kawo mana na ƙarshe, ai mun ci kwakwa a gidan nan. Ga shegen kuka, ga cin tsiya. Sai da ya shanye mana madara gwangwani shida.
Ato, gaya mata, gaya mata dai. Kina ji na? Shi yasa yanzu muka zo da tsari. Duk wanda ya tsinci yaro sai dai fa ya riƙe shi a hannunsa. In ya so idan an zo ana cigiya sai mu sada su da shi.
Yallaɓai, jariri ne fa ka gani. Sabuwar haihuwa kuma daga gani da gayya aka yadda shi, ka san ko zai yi wuya a ce an zo neman shi nan gaba ai.
A'a, to kin gani? Yanzu idan ba a zo cigiyar ba, ni to na yiya da shi. Ai kawai tunda Allah ya sa ta tsintar muku, to ku je ku riƙe ku Allah ya ba wa yaro. Ko ba haka ba? Allah ya ba da ladan tsintuwa.
A'a fa yallaɓai, a'a bai kamata a ce haka ba. Yanzu in ba a tsinci irin wannan 'ya'yan an kasa gidan mai unguwa ba yallaɓai, ina za a kai su?
Kin ga Maimuna, na fa gama magana fa. Alkur'an na daina karɓar yaro. Kin ji ko? Na gama magana.
Gaya mata.
Shikenan kawai ni na faɗa na riga na yanke.
Umma Amina, ki yi haƙuri. Wallahi mun daina ansar yara a gidan nan.
Kwanan nan ma a biyu aka kawo, ba mu karɓa ba.
To yanzu idan ba a ɗauko ɗa an tsinci ɗa an kawo shi nan gidan ba hama ina za a kai shi?
A to gaskiya ne dai abin da ya gaya muku, mun daina karɓan jarirai a cikin gidan nan, bayan wahala babu abin da muke sha.
Likita, ka ce mana mu zo mu. Ina fatan dai ba wata matsala ce ta sake faruwa ba. Likita, yaya dai? Akwai wata matsala ce kuma?
To, gaskiya dai akwai matsala. Saboda Khairiyya ta faɗo daga bene, so gaskiya uterus ɗinta, wato mahaifarta da kowace mace take ɗaukan ciki, ta samu problem.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Likita, matsala wace iri matsala?
Eh, gaskiya I'm sorry to say, ba na tunanin Khairiyya za ta iya ƙara ɗaukan ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La haula wala quwwata illa billah.
Doctor, wait. But this is just scientifically and medically report, right? But amma Allah kaɗai yake da final outcome. Dan Allah doctor ka taimake ni, dan Allah ka duba matan da kyau. Ba ta ga rayuwa ba kuma.
Eh, shi sa ikon Allah wannan komai na iya faruwa, amma dai medically dai gaskiya a report ɗin mu abin da ya bamu.
No, no way.
Likita, na shiga uku. Na shiga uku. Khairiyya ita kaɗai na haifa, likita. Ba ni da kowa sai ita kaɗai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ita nake sa ran za ta haifi min 'ya'ya in kalli jikokina. Ya zan yi da rayuwata?
To, sai dai ku yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna
Lafiya Maimuna na ganki a ruɗe?
Lafiya ƙalau wallahi malam Kalla. Lafiya lau, ba komai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hello? Hello?
Yauwa Daddy, baka samun kuɗin ba.
Hello?
Daddy, baka samun kuɗin ba.
Kai, wani irin naci kake da shi ne haka? Baka gani abin da nake ne?
Daddy, lafiya kuwa? Ba mu taɓa ganin ranka ya ɓaci haka ba.
Ki bari kawai, kaya ne fa na yi oda. To ina ganin suna nema su yi kuskure su kai mun ƙasar da ba Najeriya ba. To shine nake ta ƙoƙarin yadda zan yi na same su.
Daddy, dama akan wannan ne matsalar ka? To ai akwai hanyar da zaka same su cikin sauƙi a waya.
A to indai haka ne bari in zo in ji.
Daddy, zaka iya magana da su ta hanyar Smile Boys da Alpha, Ratel da kuma Kirani.
Ba fa a Najeriya fa suke ba, a ƙasar waje fa suke ba.
Duk inda mutum yake a duniya zaka iya magana da shi ta wannan sabis ɗin.
To amma shi wannan a ina ake samu kenan?
Sirri shine manhajar Dataway.
Dataway?
Daddy, ba iya fa wannan ba, suna da data mai sauƙi mai inganci.
Daddy, ka jarraba manhajar Dataway, za ka ji daɗin ta.
Ku garzaya Play Store ko kuma App Store ku sauke manhajar Dataway.
Idan kun sa kuɗi a manhajar Dataway babu charges ɗin ko sisi.
Smile Boys, Alpha, Ratel da kuma Kirani dukka za ku same su ne a manhajar Dataway, wadda su dama musamman an tanade su ne domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa.
A manhajar Dataway za ku iya sayan katin wutar lantarki.
Za ku iya subscription na cables ɗinku kamar DSTV, GoTV da StarTimes.
Sannan za ku samu katin kira akan farashi mai sauƙi.
Za ku iya duba sakamakon jarrabawa kamar WAEC ko NECO.
Ko da kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya maida shi ya koma kuɗi a wannan manhajar.
Muna da ma'aikatan da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafenku.
Dataway, sauri da inganci.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina nema a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
In dai a baya ce gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin tata?
Ah, an Aisha. Mero? Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki, na ɗauka ma baki a Najeriya.
Ki tuntuna na daina wahala da wannan jigilar. Duk anan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Dadi, ƙawata ce.
Ki taya ta ki zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom Hajj Camp Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
Sarara Fashion.
Duniyar ado.
Sarara Fashion.
Duniyar ado.
Sarara Fashion.
Duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki, kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Yawwa, wai don Allah ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne?
A cikin application ɗin VTU Mate nake biya 'ya'yana kuɗin makaranta.
To magana kuɗin wuta fa, ta ya kake biya?
Ta hanyar application ɗin VTU Mate Data.
Yawwa, dan Allah ta ya kake sayan katin wayar ka ne wai?
Duk dai ta VTU Mate muke saya.
To data fa?
VTU Mate Data mana.
Yawwa, wai dan Allah ta ya kake biyan subscription na talabijin ɗinka na gida ne?
Eh, VTU Mate mana.
To yaranka ta ya suke duba jarabawa?
A cikin application ɗin VTU Mate, ta nan nake duba sakamakon jarabawar 'ya'yana.
Wai ba haka ba, ya kuke kaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer.
Karfin data VTU Mate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba.
Barkashi. Alƙur'an ka ce an daɗe ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne, wallahi ni ma wannan hanyar zambi. Ga hanya mai sauƙi? Ba kai. VTU Mate. Ba na riƙe wallahi.
VTU Mate Data ga sauƙi, ga sauri, ga inganci. Ku biyo ni.
VTU Mate ba ɗaya yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna, su ma suna iya turo maka.
Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application na VTU Mate a sauƙaƙe.
A shekarar da ta gabata mun samu ci gaba kala-kala, musamman a fannin ɗora mutane akan tsari wanda yake kula da lafiyarsu a mataki na farko da mataki na biyu. Yanzu cikin ikon Allah mun waye gari muna da mutane da suke kan wannan tsari, that is enrollment ɗinmu ya tafi 1,200,000 har da ɗoriya. A ƙarƙashin sahalewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, duk mutanen da suke zaune a wannan gida na gyaran hali duk sun samu damar shiga wannan tsari namu. Tsarinmu na Abba Care a yau ɗin nan har yau ba mu zauna ba, ba mu tsuguna ba, muna ci gaba da zaƙulo mutane a duk inda suke, mabukata ne, masu larura ne, muna ɗora su akan wannan tsari. Akwai lambobinmu a duka cibiyoyinmu da muke mu'amala su. Akwai team ɗin karta kwana, insha Allahu za su je duk inda mutum yake ya shiga yanayi ko maybe ya samu stroke ko kuma wani larura dai da take buƙatar sai ya je asibiti kuma ba shi da halin zuwa asibiti. Mai girma gwamna ya sa ne mana kan cewar in an sami irin waɗannan mutanen, a je a same su da gaggawa, a saka su a cikin wannan tsarin, a kai su asibiti domin su ci ganiyar kula da lafiyar su kyauta a bisa wannan tsari na mai girma gwamna. Ita wannan ma'aikata, wannan shine mandate ɗinta, wannan shine huruminta, wannan shine aikinta na ta saman ma mazauna jihar Kano kula da lafiyar su, lafiya mai inganci kyauta.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ah, Anti Fatima, ina wuni?
Lafiya, ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya makarantan kuma?
Wallahi an koro ni kuɗin tam ne ma.
Shi da kike dariya, wuce ki tafi gida, ki gaishe da iya.
Tam za ta ji.
Fatima, ki ɗaga wannan wayan mana. Ki ɗaga wayan nan mana, tun muna gidan mai unguwa nake ji ana kiran ki.
Ya Mubarak ne, na fi son sai na koma gida sai in kira shi.
A'a, ki ɗaga, kar ya fushi ya ce da wata manufar kika ki ɗagawa.
Ya Mubarak, ina kwana.
Fatima, ko dai na miki wani laifin ne? Tun jiya nake kiranki baki ɗau wayata ba. Har na fita daga ofis na je gida, har garin Allah ya waye na dawo ofis ina kiranki, amma ba kya son ɗaga wayata. Fatima, in wani laifin ne miki gara ki gaya min. Wai me ke faruwa ne dan Allah?
Wallahi a'a, babu komai ya Mubarak, kawai dai ka bari idan ka idar da aikin ka dawo sai ka zo gida, akwai maganan da nake son mu yi da kai.
Kukan jariri nake ji a gidan naku. Ko kun yi baƙi masu yara ne?
Eh, baƙi muka yi, amma ka yi haƙuri kawai, idan ka gama abin da kake ka zo sai in maka bayani. Yanzu haka ni da Umma ne mun fito za mu je wani guri.
Shikenan, zan shigo insha Allah. Ki gaida min da Umma.
Insha Allah za ta ji.
Idan na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba, in zauna in ta kuka ji nake yi ba ni ba ce ba.
Allah Mubarak, ina son na je hukumar Kacima, zan yi wa makwabtanmu rajista ta taimakekeniyar lafiya, ka gama katinan ɗan ƙasarsu.
Makwabtanku kuma?
Eh.
To su ma'aikata ne da za ka yi musu rijista? Ai na ga ma'aikatan lafiya kawai ake yi wa rijista ko?
A'a, ina, ai yanzu gwamnatin jihar Kano ta buɗe abin ga kowa da kowa ya je a yi mai rajista don a kula da lafiyarsa, musamman ma marasa ƙarfi. Kaga ko waɗannan da zan je ne musu rajista, wani makwabcinmu ne ba shi da lafiya, ga kuma yanayi na babu. Sannan 'yan unguwa kowa ya yi ƙoƙarinsa gwargwadon hali, kowa ya gaji. Shi yasa zan je ne mai rajista da shi da yaran shi.
To nawa ake biya kuma?
A'a, ai kamar yadda na ce ma tun daga fari, kyauta ne. Kawai abin da ake buƙata mutum ya je da rajistarsa da kasancewarsa ɗan ƙasa ga hukumar, ita kuma za ta yi mashi rajista. Duk sanda ya samu rashin lafiya, kai tsaye zai tafi asibitin da wannan hukumar ta tanadar masa ko ta ware ta ce ya je can. Yana zuwa zai ba da lambarsa da aka yi rajistarsa a wannan hukuma, su kuma za su duba shi su ba shi magani. Kyauta.
Yanzu wannan taimakon da muke ji a ƙasashe mu ma ya fara zo mana?
To Ga shi dai ka gani.
Lafiya kyauta? A to alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa.
Allah duk ya canza mana shugabannin su zama haka.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Zai zan je kuma da Allah idan Famsek ta shigo kai mun kwaba. Zan je yanzu in dawo.
Ka san muna juna ai.
Ina godiya Mubarak.
Shikenan.
Ai ba na jin ka. Sai na dawo.
Da Allah ka to da wani abu mai sanyi.
Idan na waigo.
Wallahi Umma, tsoron komawa gida nake da jaririn nan.
Fatima, ya za mu yi? Ai komawa gida ta zama dole, ki wuce kawai mu tafi gidan nan.
To.
Ba ni ba ce ba. Ah, ruɗani kun ganni na cikin.
Hajiya, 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 dan Allah ki haƙuri. Bai kamata ki shiga cikin wannan yanayin ba. Saboda idan kare ta farka ta ganki a wannan yanayin za ta iya fuskantar me yake faruwa. Bai kamata ki shiga wannan ba, dan Allah ki haƙuri. Daina kukan nan.
Hashim, ina tausaya Kairiya. Kairiya yarinya ƙarama ce. A yanda ƙuruciyarta take a ce ba za ta sake haihuwa ba. Ni ma da na haife ta, ita kaɗai na mallaka, amma gorin da nake sha ya ishe ni ballantana ita. Ya za ta yi da rayuwar nan?
Hashim, me yake faruwa ne?
Hajiya, sannu da zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai rasuwa Kairiyar ta yi ba ko?
A'a ma, ba rasuwa ta yi ba. Likita ne dai ya gaya mana ya ce mahaifanta ya samu matsala, ba zai ta ƙara haihuwa ba.
Subhanallahi. Jiya fa ba mu yi bacci ba da ni da Alhaji. Saboda muna ta tunanin an ce yarinyar nan ta kuma haihuwa, ɗan kuma babu rai. Kuma yanzu ga baki ɗaya ɗungurunguma ba za ta sake haihuwa gaba ɗaya ba. Lallai wannan tashin hankali ne wanda ba a sami shi rana. To. Habiba, da Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri da wannan kukan da kike yi. Bawa baya wuce ƙaddararsa. Duk abin da Allah ya ƙaddarto ma bawa, to fa sai ya cinye wannan jarrabawar. Haka Allah ya ƙaddarto. Babu wanda ya isa ya tsallake ƙaddararsa. Ita kuma abin da Allah ya ƙaddarto mata kenan.
Allah ya bata ikon cinye wannan jarrabawa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Iya. Alaikum assalam. Shamsiya. Me da ke kuma daga makaranta bayan lokacin tashin ku bai yi ba? Ke fa dama ba kya son karatu.
Wallahi iya ba haka ba ne, kuɗin makaranta fa aka koro ni kuma ya Mubarak ya ce zai bayar bai bayar.
Aho, haka ne kuma. Ai na manta kwata-kwata ya ce zai ba da kuɗin, wallahi na shafa. Shi yasa ba ban masa magana ba, amma yanzu ba damuwa, bari ya dawo.
Iya.
Na'am.
Kin san me na gani ɗazu? Na ga Anti Fatima ya Mubarak da goyo a bayan ta jaririn sai kuka yake tana jijjige ita da mamanta.
Ah! Shamsiya. Ba fa na son ƙarya.
Haba iya. Ya me yasa zan miki ƙarya? A nan layin fa mai unguwa. Ba ta gani ba sai sauri suke yi.
Kin tabbata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mun shiga uku. Kin ga magana ta tabbata.
Me kuma ya faru iya?
Kin ga tashi ki je ki tuɓe uniform ɗin ki zo ki mun wanke wanke.
Hello? Hello, salamu alaikum. Jinjin, ba kya ji na ne? Idan dai kina ji na, ni ba na jin ki. Haba, ‘yar wayan nan ma har gara matawa akan taki duk lalacewarta. Ba na jin ki fa, hello? Ke fa idan ana waya da ke matsalar sai ka ta ɗaga murya makwabta sun ji. To idan kina ji na, ni ba na jin ki. To idan dai kina ji na, kina ji? Ki je gidan Abula. Ki same ta ku taho tare. Gida akwai matsala, ba lafiya. Ha? Ba lafiya gida. Ku zo.
Ladi.
Malam.
Ke rana ta yi haka amma ko ki tashi ni. Wani irin al'amari ne haka?
Ka yi haƙuri malam. Wallahi na sha'afa ne ni kaina. Ina nan ina ta waya da su Jinjin.
Kin je gidan yaya Adnanu kuwa? Ya ake ciki game da jaririn nan?
A'a, ban sani ba dan ban je ba. Saboda kwana biyun nan na ga Maimuna tana ta wani abubuwa, gaskiya ta canja ba inda take ba. Gani nake kaman akwai wani abu a ƙasa.
To ni bari in je in ji ya ake ciki.
Ba za ka tsaya ka karyan ba, za ka fita?
A'a, ki bari sai na dawo tukunna. Dan in ban je ba ni hankali na ba zai kwanta ba.
Kai.
Yawwa, sai na dawo.
Wannan wani irin jaraba ne. Su hana kansa zaune, mu su hana mu tsaye. Daga mutum ya tashi sassafe ko karya ba kai ba kai ga kan mai dan uwa.
Sai Allah, sai Allah na.
Allah sarki. Sannu Kairiya, Allah ya baki lafiya.
Amin ya Allah.
Hashim, kai kuma ya batun gawar, ya za a yi da ita? Dan babanku yana can a gida yana jira a je a yi jana'izarta.
Eh mami, dama yanzu nake shirin ɗaukan shi tafi da shi gida. Insha Allah. Nazilai, ya kamata gaskiya mu tafi da ki dan gaskiya ya kamata ki je gida. Allah miki albarka, kin aiki sosai.
Amma Alhaji, da ka banni a gurin Hajiya.
Inna Zulai, ki ƙoƙari ki tafi domin zaman ki a gidan ma yana da amfani. Kuma nan din ma ai muna buƙatar abinci. Kya kula da gida.
Gaskiya ne, ka kai ta gidan can ita Zilan. Allah sarki. Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama. Allah ya ba da na aiki. Ki gaida gida.
Mami, To mu tsayuwar me za mu yi ana?
Na'am.
Ai gwara mu tafi gida ko? Kin san ba na son tsayuwa a asibiti. Ko ma na ga ita kanta Anti Kairiyan ma bacci take. Gaskiya gwara mu tafi dai ma dawo gobe.
Eh, kuma gaskiya haka din ne, bari mu tafi. Habiba.
Na'am.
Za mu ƙarasa gida saboda a yi jana'iza a Muna nan.
Babu komai. Mun gode, Allah saka muku da alkhairi. Na gode, a gaida gida.
Allah ya ba da lafiya.
La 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 la. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To, ina za ki je ne?
Bar kicin zan
Wannan goro ne aka ce in ka miki na ɗaurin auren nan.
Kai dai bari malam, dama jiran dawowarka nake yi.
Lafiya dai?
A wai Fatima ce dai ta haihu jiya da daddare.
Wacce Fatima?
Fatima dai, Fatima yar gidan Malam Adnan. Ita ce ta haihu jiya ana ruwan nan.
Ke dakata. Ya za a yi mace ta haihu budurwa ba miji?
Wallahi malam, ni karan kankin kaina na shiga cikin tashin hankali. Ni fa in ba dan Ladi ce ta zo ta gaya min ba, matar kanin babanta, wallahi da ba zan taɓa yadda ba. Amma abu ya fito daga gurinsu, ai kaga dole in yadda. Wai jiya cikin daren nan ana ruwa ta aihu, kuma sannan zargi ma ake wai dan watakila na Mubarak ne.
Wa?
Eh.
Mubarak nawa?
Kai dai bari malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Mubarak abin da zai kama mana shege a cikin zuri'ar mu kenan?
Kaga dai malam, ni kaina ban samu sukuni ba tunda aka yi maganar nan. Na rasa ma ina zan sa raina nake ta jira.
Wannan masifa, wannan masifa na zan sa kaina cikin ta. Wannan wace irin rayuwa ce haka?
To, dai gashi nan.
Yanzu ya san abin da ake ciki?
A ina fa? Ai bai sani ba. Jira dai nake da daga gurin aiki sai mu tuntuɓe shi mu ji.
A'a, ba za a jira ba, ba za a jira ba. Ni bari in kira shi. Wannan ai inna lillahi wa inna, wayar ma ta ki buɗuwa. Kiransa za na yi. Wannan masifa har ina.
Jarabawa ba ta sallake kowa.
Assalamu alaikum.
Ma gani cikin
Wa alaikum salam. Ah, Kebi.
Mubarak.
Ya kake?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Sai yanzu ka shigo?
Ga wannan files din.
Ka tabbata dai duk kwamishina ya yi treating ɗinsu?
Na tabbatar ya yi treating ɗinsu gaba ɗaya.
Ka san halinsa ba baka sani ba. Ka san baya son wasa, kuma ni ma bana so in yi abin da zan saba masa.
Eh, gaskiya ne. Amma ni dai Mubarak ina tabbatar maka da cewa waɗannan files ɗin ya yi treating ɗinsu gaba ɗayansu.
Alhamdulillah, shikenan, tashi mu je ko?
Yawwa.
Ya haƙuri da Allah. Hello baba.
Mubarak, ina son ganin ka yanzu a gida.
To baba, ba matsala, ga nan lafiya dai ko?
Ka dai zo yanzu yanzu.
To shikenan baba. Zan zo, amma a yi min afuwa don Allah, zan ɗan miƙa wa kwamishina wasu files yanzu yanzu zan taho insha Allah. To na gode, sai na zo. Mu je ka.
Ok to.
Ai cewa ne ba zan je ko ina ba sai sun dawo daga wajen mai unguwa na je yadda suka yi.
Gaskiya ne yaya, don fita kasuwa kan bai kama ka ba.
Alhamdulillah. Ya aka kuka sake dawowa da jaririn nan? Ba magana nake da ku ba, ya aka kuka dawo da wannan jaririn? Ina magana da ku kuna kallo na sai ka ce gunkin yara.
Salamu alaikum. Yaya dai? Kukan jaririn nake ta ji kuma.
Malam, mai unguwan ne ya ce ba zai karɓi jaririn ba. Wai ya daina karɓar 'ya'yan tsintuwa.
Ai ya zama dole ya karɓe shi, in bai karɓe shi ba ina za a kai shi?
Kwarai da gaske. Ai kuwa kwanaki na samu labarin cewa ya daina karɓan mutane sai dai dabbobi, kuma su ma ɗin dan samu yake ya killace su ya yi handama da babakere. Yanzu to ya za a yi da jaririn nan ma dai tukunna?
Wane ya za a yi da jariri? Za mu koma can mu kai shi wajen mai unguwa, ya zama dole ya karɓe shi. Iliya.
Yaya, to ai ya kamata mu je don zama bai kama ni ba.
Shikenan.
Ku zo mu je.
Ku je, ni zan zauna.
Ku zo mu je.
Ku gidan.
Yaya, bara zo mu je ni ma.
Ku je, Muku gidan.
Ka zanna?
Ku je, zan jira muku gidan, ku je ku dawo. Ina nan.
A kamar yau ne fa za ki ga lokaci yayi. Ke dai kawai ki zama cikin shiri. Ni tafiya zan yi. Zan tafi Dubai, daga can zan wuce Turkey. Don haka komai da komai na amarya, na kayan ɗaki a tanada da kuma kayan da za ta sa. To shi ke.
Ina zuwa, zan kira ki. Ke? Lafiya?
Mai wallahi fa tun ɗazu nake kiran shi ya ƙi ya ɗaga mun waya. He's not picking my calls. I don't know why.
Oh my dear. A'a, wai dan Allah yaushe zaki saba da irin wa'annan abubuwan na Fahad ne? Malika, kullum ina gaya miki, dole fa sai kin yi ma Fahad uzuri. Domin irin aikinsa ba irin kowane aiki ba ne.
Oh my God. 10 missed calls, Malika.
Yanzu sai hankali ya kwanta, rigima ta kwanta tun da ya kira.
Haba dear, so kake zuciyata ta buga ne?
Haba, Malika, ke ma kin san yanayin aiki ne, yanzu ma haka daga tiyata na fito, duk a gajiya nake wallahi.
Amma fa jiya ma baka zo mu yi celebration ba. Kuma da ka koma gida baka kira ni a waya ba. Sannan kuma ko baccin kirki ban samu na yi ba. Yau ɗin ma da ka tashi zaka tafi gurin aiki baka kira ni a waya ba.
To, duk na yarda da laifukan nan nawa, yanzu ki naɗa min gammo in ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Is that okay?
No, it's not okay.
To, me zan yi yanzu to? Me zan yi ki haƙuri?
Sai dai mu fita anjima. Mu da je mu yi celebration. A ce ka zama nawa, amma babu wani ɗan event da muka yi?
I agree 100%. Na ji, to ba matsala. Love you.
Kun gani wannan jaraba ita fa take haɗa ni da ku. Ni ba ku bani na yi kallo na ba. Haba.
Son kai fa.
Ba shi da aiki a rayuwa sai ya dinga nuna bambanci kamar ba shi ya ajiye mu ba, wannan irin rayuwa ce.
Wallahi mun shiga masifar yallaɓai, mun shiga masifar shi.
Laraba.
Na mai gida.
Akwai waɗannan dabbobin. Nake son a sami yaro ya siya musu abinci. Yawwa. A samu a siyo musu harawa inda ƙaiƙayi a haɗo da shi. Eh, haka ya kamata. Yawwa.
Malam, yau fa girki na ne.
Girki? Hama yanzu akan abincin tumakin ma sai an yi rabon kwana? Ke wace iri ce ne? Naga idan da kara wannan yarinyar Laraba guda nawa take? Ai kamar yar cikinki haka Laraba take.
Ai ko a ciki na na haife ta. Ai kishiya ta ce, kuma akwai kishi a tsakanina da ita, ehe in gaya maka.
To yadda na so haka zan yi.
Taɓijan.
Yadda na so haka zan yi.
A wai ma taɓijan.
A dawo lafiya ila kai yalla bai.
Amin.
Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin, amin.
Salamu alaikum.
A'a. Maimuna.
Na'am.
Maimuna, lafiya naga kun dawo?
Eh, yanzu ai ba mu kaɗai ba ne ranka ya daɗe. Da su malam muke, suna waje.
Wai tare da shi a dananin? To mu je mana.
A dawo lafiya, yallaɓai.
Bariki alalan gero, in baka iya ba ta kwaɓe ma. Ai wallahi wata ran sai na fashe wata matsiyaciyar wayar. Abin ya ishe ni, ya dame ni, ina dalili.
Ranka ya ɗaya, barka ne.
Barka da fitowa.
A danani sai kuma na ga ta dawo. Kuma bayan na yi mata jawabi.
Ranka ya daɗe, sun mana bayani. A matsayinku na iyayen ƙasa babu wanda ya kamata ya karɓi jariri sai ku. Amma kun ce ba za ku karɓa ba, wa zai karɓi jariri, ranka ya daɗe?
Baki musu bayani ba ne? Mala Adananu.
Ranka ya daɗe.
Na ce abin da na faɗa fa babu sauyi. Ni ba zan karɓi yaron nan ba. Idan na karɓi yaron nan, wa zai sai min madara da sauran kayan ɗawaine da za a yi da shi? Ni 'ya'yana ma abin nan in ji da su mana. Eh? To ba zan karɓe shi ba, babu sauyi a magana ta. Yawwa. Kana ji ko? Ku je ku riƙe shi a gidanku. In ya so idan aka zo ana cigiya sai mu neme su mu sada ku da shi.
Ranka ya daɗe, amma na ga ku kuke da hakkin karɓar duk yaron da aka sata.
Eh, yanzu mun sake wannan tsarin. Ko ku a cikin ku akwai wanda yake bayan mu abincin da za mu ci da tsintacce?
Ranka ya daɗe, wannan tsari naku bai kamata ba. A ce yanzu babu sauran taimako kenan? Idan ka ga abin da za ka taimaka, ranka ya daɗe, mutum ba zai taimaka ba. Daga tsintar jariri, ranka ya daɗe, sai a ce mu tai da shi gidanmu.
Kaga, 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 kar ku ɓata min lokaci. Ni yanzu haka nan ina da taro da hakimi. Kuma ai ba mu kaɗai ne hukuma ba. Hasali ma mu idan kaga an neme mu sai in wata wahala ce irin haka ta taso. Ku je police station ku kai su, ai su ma hukuma ne.
Police station, ranka ya daɗe?
Eh. Kaga, ni fa ba za a ɓata lokaci ba, kaga tafiya ta.
Yaya zana yi, kuka zana yi.
Wannan wace irin masifa ce take bin magani?
Masifa? Ga waɗanda suke cikin masifa? Wallahi ba zan je police station ba, ba kisan kai na yi ba, ba sata na yi ba, saboda haka ku tai ku san yadda za ku yi da jaririn nan. Iliya, zo mu tafi. Ni ba za ni police station ba. Haka kawai in je police station? Ba za ni ba.
Mun shiga uku, Umma, to yanzu ya za mu yi?
Fatima, kar ki damu. Mu je police station ɗin. Ciki da gaskiya ai wuƙa ba ta huda shi. So mu je. To mu tafi. To zo mu je, zo mu je. To mu tafi.
Ni ba ce ba. Rudani. Kun ganni na cikin rudani.
Shamsiya, kin tattaro kayan wancan ɗakin kuwa?
Duka wanke-wanken da na duba iya su kenan.
A to shi kenan.
Zana so shi ya tausaya min ya bani.
Iya.
Na?
Kamar ya Mubarak ne bai da.
Wayyo ina ta kuka, ya zana yi? Rudani. Kukan zuciya yana da zafi, mai sa zuciya ta dinga zafi. Mene zan yi in samu sanyi?
Alhamdulillah.
Da cewa ina da laifi.
Mama, me yake faruwa ne? Lafiya kuwa?
To koma dai menene? Babanka yana ciki yana jiran ka, in ka zo kuma muka je ji za ka yi.
Umma, to ke ba za ki gaya min ba?
Mubarak, duk yadda na so da kare mutunci na da tsare kaina da iyalina, sai da ka zuba min da mutunci a garin nan ko tukunna hankalin ka ya kwanta.
Baba, Umma, ban gane zubar da mutunci ba. Me kuma na yi?
Baka ma san me kai ba. Yanzu yarinyar nan Fatima da ta daɗe tana jiranka shekara da shekaru da kuke soyayya, duk muka toshe kunnenmu da waɗansu ƙananan maganganu da ake yi akan ta daɗe a gida ba ta yi aure ba, amma sai da ka zagaya ka mata ciki tukunna ta haihu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta haifar mana shege.
Umma, Abba.
Abba mi za ka ce min? Mi za ka ce min?
Fatima da ciki?
Ciki fa kake magana. Ta haihu ake magana, kuma haihu kai da ita. Wacce irin masifa ce wannan? Duk abin da na yi sai da ka kawo min ɗan shege a cikin zuri'ata, a cikin nan gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe akwai abin da kuke kullawa da yarinyar nan ba ku sani ba, sai da ka zagaye ka mata cikin shege. To ga ta mutu.
Abba.
Abba mi? Magana Abba ba ita ce ba.
Umma, Fatima da ciki da ɗa har ta haihu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Rudani. Idan na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba. In zauna in ta kuka ji nake yi ba ni ba ce ba. Rudani. Kun ganni na cikin rudani. Rudani. Waiwa za ya so ni, in ji nima za na so shi, ya tausaya min ya bani, ya duba.